Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Faransa sun shiga uku, sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi babban shirin tona musu asiri. Babbar magana, labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, inda ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Faransa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kan ƙasar Faransa, duba da irin abin da yake tsakaninsu a yanzu haka. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro a yanzu haka ya kamata a ce ku tsaya ku ji abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Domin a halin yanzu dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun gama shirin tonawa ƙasar Faransa asiri, wanda ya kamata a ce wannan rahoto ka saurara ka ji. Idan har ma kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka saurara. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kodayaushe fatansa shine kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk wanda ya kasance maƙiyin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya raba su da alaƙa da shi ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Wanda mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Faransa ba shi da burin da ya wuce ga cewa ƙasar Nijar ta samu koma baya a al'amuran ci gabanta. Hakan ne yasa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya raba kai da shugaban ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar. Domin a yanzu haka a kodayaushe shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar yana janye jikinsa daga shugaban ƙasar Faransa, domin kuwa ya kasance baya ƙaunar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ku saurara.
Wa barakatuhu. Kun ga zalunci irin wanda ƙasar Faransa ta yi muna a cikin ƙasarmu ta Nijar. Wajen Madawaila aka samu wajen tano 400 na déchets toxiques. Abinda ake ce ma déchets toxiques abu ne guba wadda take iya halakar da mutane, ta halakar da dabbobi, ta halakar da ko ruwa ka sha, ya kawo harkar radiation. Wannan Madawaila kenan. Yau ne ministan Aliyu Dauda, ministan shari'a, ya yi wannan magana yau wata 2 ga watan Desambar na 2025. Shi ya samu ka ce muku France ba ta son Nijar. France ba ta son 'yan Nijar. Waɗannan abubuwa da an ka ishe su kaɗai babban zalunci ne wanda yake iya tarwatsar da wannan yanki baki ɗaya. Wannan toxic da kuka gani, idan dabba ta sha ruwa tana iya mutuwa, idan aka yi shibka tana iya lalacewa, idan kuma aka yi gina rijiya aka sha ruwa a wannan waje, wannan déchet yana iya halakar da mutum. Wannan fa ita ce France. Wannan ita ce Faransa da 'yan siyasa suka yi ta gani kamar uwar gida ce a ƙasarmu ta Nijar. Suke ganin wannan ƙasa Kamar ƙasa ce wadda ya kamata mu yi tahiya da ita. Mu gode ma Allah, 'yan Nijar, da samun wannan sojoji da suka zaka. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da muƙarraban shi, Premier Minister Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine, da kuma addu'o'in da malumma suka yi ta yi ko da yaushe dare da rana a cikin ƙasar mu ta Nijar, da kuma 'yan Nijar da suka ba da goyon baya domin su ga wadda ta yi muna alaƙaƙai, ita ce ƙasar France, an kore ta da ita da ƙawayenta daga cikin ƙasar Nijar. Wannan labari yau ne ministan shari'a Aliyu Dauda ya bayyanar da wannan bayani, gashi nan kamar yadda kuka gani. Sun yi ta rubuce-rubuce dangane da sai da uranium da Nijar ta yi, wai Nijar bai kamata ta sai da uranium ba. Ka diba ka gani, kamar a ce kana da gonarka ne, ka yi girbe hatsinka, ka buge su, sai wani ya zaka ce bai dace ba ka girbe wannan hatsi naka, bai dace ka sai da wannan hatsi naka, kana tamma ya yi adalci? To wannan Faransa kenan fa. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasanmu gwagwarmaya ta goyon baya, mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni fata na alkhairi, mu ci gaba da taya su da addu'a, mu guji harakar 'yan siyasa. Wannan fa duka almundahana da an kai ta yi tare da 'yan siyasa an kai ta yi. 'Yan uwa, ine muna fata alkhairi, ku watsa wannan bidiyo, yana da mahimmanci ya shiga ko ta ina, lungu da saƙo. Allah ya kare mana ƙasar mu, ya kare mana shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da muƙarraban shi. 'Yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da zaƙulowa gaskiya ko ina take, mu zan bayyana ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, masha Allahu. Wannan motoci da kuke gani kai tsaye, wanda suka ɗauko uranium, wanda za su kai shi ƙasar Togo, a tahi da shi ƙasar Rasha. Rasha ta sai wannan uranium namu na Nijar. Duk da shekara 2 ba a hidda wannan uranium ba. Uranium ƙin da ƙasar Rasha ta saye, ayi ganyan-ganyan ne, ba ni gishiri in ba ka manda. Wanda shine kamar yadda kuka gani cikin wannan motoci, ƙasar Rasha ta sai wannan uranium ne domin ta yi amfani da shi. Wanda wannan uranium da aka saye, an sai shi ne yanda ake saida shi kasuwar duniya, yanda wata ƙasa, yanda Faransa take ɗauka ta kai shi kasuwar duniya, to haka ƙasar Nijar ta sai wannan uranium ta saida shi ga ƙasar Rasha. Yanzu wannan bidiyo garin Abala ne. Daga Abala ne aka ɗauka wannan hoto, gashi nan na motocin. Kun ga yadda suka tahi. Za su bi ta Burkina a tahi port ta Togo. Daga Togo a sharza su bisa ga bateau har su tahi ƙasar Rasha. 'Yan uwa 'yan Nijar, kakanmu ta yanke saƙa. Yanzu arziki washe-washe a Nijar, insha Allahu. Uranium ɗinmu ya fara hita. Ƙasar Nijar za ta koma ƙasa mai arziki kamar yadda duniya suke tunƙaho. 'Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo ya zo ko ta ina. Allah ya saka mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da ya ƙwato mana incin ƙasar mu ta Nijar. Shine aka ce wallahi sayan na gari mai da kuɗi gida. Kai, mun gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan shugaban ƙasa mai taimako, mai son talakawan shi, mai son souveraineté na ƙasar mu ta Nijar. 'Yan uwa, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi kuma ya yi addu'a. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu daga sharrin Yahudawa, Allah ya kare mu daga sharrin France, Allah ya kare mu daga sharrin ƙasashe na CEDEAO da ƙasashe wanda suke da shugabanni traître, wanda suke da shugabanni wanda ba su son ƙasar Nijar. Wannan 'yan uwa, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki sosai. 'Yan uwa, ku taya ni farin ciki. Allah ya kare gwarzon shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da muƙarraban shi, Premier Ministre Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine da duka muƙarrabai na CNSP. Malumma, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. 'Yan Nijar, 'yan gwagwarmaya, mu ci gaba da ba da haɗin kai wa ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe suna gode wa shugaban ƙasar Nijar sakamakon yadda a kodayaushe yake ganin cewa muddin idan bai taimaki ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, to tabbas mulkinsa ba zai ci gaba da tafiya yadda yake so ba. Kuma a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe ganin da suke shine shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Ba shi da burin da ya wuce kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, kuma kowa a yanzu haka yana shaidar haka. Haka zalika kuma mutane da yawa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna bayyana cewa tabbas ci gaban da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan juyin mulki ba a samu a lokacin farar hula ba, domin kuwa an fi samun ci gaba a mulkin soji a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin mulkin farar hula mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi tunanin cewa daɗi suke sha, amma kuma sai da aka yi juyin mulki suka tabbatar da cewa daɗi suke sha a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A mulkin farar hula ba daɗi suke sha ba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda kowa da yawa yana ganin cewa tabbas a halin yanzu idan har aka bar shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar Nijar ɗin, to tabbas za a samu ci gaban da mutane da yawa za su yi mamaki 100% a ƙasar Nijar ɗin. Wanda kai ma a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda kowa da yawa a yanzu haka fatansa shine ya samu ci gaba wanda za su ringa alfahari da shi a koda yaushe a ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, dangane da wannan lamari na ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar? Haka zalika wannan al'amari da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, ka ji daɗi ko kuma baka ji daɗi ba? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.